Alhamdulillahi, wancan shekara mun tsaya a cikin Suratul Baqara aya ta 233 a da huɗu, za mu tashi aya ta 235 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayar da ta gabaci wannan aya, Allah madaukakin sarki yana gaya mana hukunci na waɗanda suke rasuwa su bar matayensu, waɗanda suke rasuwa mazaje su rasu su bar iyalansu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana abin da iyalan za su yi, shine za su zauna wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kuma suka yi wannan kwanaki to shi kenan babu laifi, sai su sake dawo da mu'amala ta aure, wato za su iya sake yin aure. Dole ne, wajibi ne akan matar da mijinta ya rasu ta zauna ta yi idda, ana kiranta iddatu wafat. Dole ne ta zauna wata 4 da kwana 10. Ana soma idda lokacin da aka ji labarin mutuwa, lokacin da aka ji labarin an mutu, da haka lokacin ne za a soma idda. In aka ce idda ta rasuwa, abinda ake nufi shine mata ta zauna ba ita babu ado, babu ita babu wasu ayyuka na bukukuwa, babu wata ba ita babu wani aiki wanda yake ba dole ba ne a cikin rayuwar ɗan adam. Ai kaga suna da yawa, gaisuwar kawa, gaisuwar wa, duk babu, suna, biki duk babu, ado, kwalliya duk babu. Wannan za ta yi wannan zama har waɗannan lokaci don me cewa ta rasa mai gidanta. Waɗannan su ne abubuwa da ba shafa mai mai ƙanshi, babu shafa mai mara ƙanshi, babu duk abin da yake sunan kwalliya. Shi yasa mata mai takaba ba ta sa kwalli sai idan na rashin lafiya ne. Duk waɗannan ayyuka, amma ba irin yadda ake cewa mata mai takaba za ta ringa kwana da wuƙa a ƙarƙashin fulanta ba. Wannan tatsuniya ce, gargajiya ce, ba musulunci ba ne. Ko duk inda za ta je za ta ringa riƙe buta. Abubuwa suna nan surkulle iri iri iri, ya danganci garuruwan mutane. Duk irin waɗannan surkulle ne, ba ruwan musulunci da su.
Waɗannan ayyuka shine abin da mata musulma za ta yi, ta zauna a cikin wannan zama, za ta yi ta tuntuntuni cewa ga wanda muke tare da shi Allah ya karɓe shi. Ita ma ta yi ƙoƙari rayuwarta ta ƙara gyaruwa, kusancinta da Allah ya ƙara zama ya yauƙaƙu a wannan zama da za ta yi. Kuma tana zama ne na ibada, kuma mata tana zaman idda ne a gidan mijinta, in ba larura ba, ba ta barin gidan mijinta, ba ta zuwa wani waje, sai idan babu inda za ta zauna, to shine za ta iya zuwa a wani waje daban. To bayan wannan ita ce ayar da na karanta wadda muka tsaya a kai. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana hukunci na matar da take cikin idda, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hana mazaje kada su nemi aurenta. To babu dama mata tana cikin idda wani ya je ya ce ina son ki, in kin gama idda zan aure ki. Musulunci bai yadda ba, Allah ya hana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa aw aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkuruhunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu laifi a gare ku abin da kuka bijirar, wato na neman aure na mata, ko abin da kuka ɓoye a cikin kawunanku. Wato babu laifi mata mai takaba ka ganta ka yi niyya za ka aure ta. Ai an gane, ka yi azama cewa wannan mata in ta gama takaba zan aure ta. Kai wannan a cikin ranka kenan, wannan duk baka yi laifi ba. Amma abin da Allah ya hana shine kada ka zo ka ce mata za ka aure ta bayan ta gama takaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alimallahu annakum satadhkuruhunna. Allah ya sani cewa in har kun ga mata wadda kuke tunda yanzu ba ta da miji kuma kuna da niyya aurenta, za ku iya tunawa cewa wannan fa inda zan samu dama, misali inda za ka samu dama da za ka aure ta. To amma abin da Allah ya hana ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirra, kada ku gaya musu wata magana wadda take mara kyau, maganar batsa, maganar cewa kai ɗin nan ba dama ne, maganar cewa gashi gashi a matsayinka, don me? Don ta dawo tana tunani kai ita ma da ta gama ta kaba ta samu miji. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana wadda take wato alkunya wanda take sananniya. Akwai abubuwa da mutum zai yi ya faɗi magana wato jirwaye mai kaman wanka, in ji Bahaushe, sai dai shi za a yi. Mutum yana cewa in ka ya kamata ni ma nan gaba dai na yi aure. Ai an gane, kai wanda ya samu kai ma lallai ke kina da kirki na? Ai duk an gane waɗannan. Duk matar da namiji ya ce mata tana da kirki, ai ta san zai iya aurenta. Na? Ƙwarai da gaske. Kaga jirwaye ne mai kaman wanka, ko kuma ka yi ta sadakan da ba lada. Na? Ka ringa kai sadaka. Na? Yawa, kana ta kai sadaka tunda shi Allah ya san me kake nufi. Na? Amma yanzu ba ka bayyana menene manufarka ba, sai lokacin da ta gama idda, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yadda za a iya mata magana. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala. Kada ku kulla, kada ku yi azaman kulla maganan aure. Allah ya ce har sai idda ta ƙare, har sai matar ta gama idda, sai ta yi wata 4 da kwana 10 ya ƙare. Wannan iddar mata wadda take ba ta da ciki kenan. Mata wadda take da ciki iddarta Allah ya gaya mana wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Allah ya ce mata masu ciki iddarsu Shine kawai su haihu. Da haka mata wanda mijinta ya rasu yanzu ƙarfe 5, sai ta haihu ƙarfe 6, sai a ɗaura mata aure ƙarfe 7. Ai kun gane magana?
Na'am.
Kalas, a musulunci ba laifi ba komai, ya yi ta bi umarnin Allah, domin mai ta riga ta gama idda, haihuwar ta gama iddarta, kaga bai kai ma awanni ba yawa. Amma idan ba haka ba, dole ne sai ta jira. Sa'annan idan tana da ciki, ta iya zama iddar za ta yi sai ta yi wata 7, sai ta yi wata 8, sai ta yi wata 9, don dole sai ta haife abin da yake cikin cikinta. Haka nan mata wadda aka sake ta saki wanda yake ba ba'ini ba, wato wanda ba za a dawo ba, ba saki wanda yake akwai dawowa a ciki, ba saki uku ba. Ita idan tana cikin wannan wato lokaci kafin ta gama idda, idan mijinta ya rasu, ita ma za ta yi idda. Ai an gane, gashi ya sake ta saki ɗaya na, amma tana cikin idda ba ta gama ba, sai labarin rasuwar mijinta ya zo, to ita ma ta shiga ta kaba. Za ta yi ta kaba, za ta gaje shi, za ta yi gado, za ta yi ta kaba, abin da ake wa wato mazaje. Shi ma in ya sake ta, ta je ba ta gama wannan lokaci ba sai ta rasu, zai gaje ta. Yawa, inda gado yake ƙarewa shine saki na wanda ba kome, ko kuma saki wanda yake wato an haramta musu aure kwata-kwata a cikin rayuwarsu. To Allah madaukakin sarki ya ce, wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaru. Ku sani Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin rayukanku. Duk abin da ka ɓoye, wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ya san abin da kuka ɓoye, don haka ku kiyaye Allah madaukakin sarki, abin da ya hana ku ku bari, inda ya ce ku nisance shi, ku nisance shi. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Ku sani kuma Allah madaukakin sarki mai gafara ne, kuma Allah mai tsananin haƙuri ne. Allah madaukakin sarki yana da tsananin haƙuri. Wannan shi yasa ma ka gan mu haka, inda ba dan haƙurin Allah ba, da yanzu babu kowa.
Gaskiya ne.
Saboda abubuwan da Allah baya son a yi ana ta yi. Allah baya son a yi abubuwa ana ta yi. Kaga yanzu ko kai ne a matsayinka na ɗan adam, aka ce kana da wani ƙarfi, a ce duk abin da baka so shi ake yi, ai mutanen nan ba za su zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ina? To Allah maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai, amma saboda haƙurin Allah, saboda rahamar Allah, saboda ni'imar Allah, saboda kyautayi na Allah Maɗaukakin sarki, sai ya ƙyale ɗan adam. Wani sai ka ga yayi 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 barna, yayi barna, amma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nufe shi da tuba a ƙarshen rayuwarsa, sai kuma ka ga ya tuba.
Allah.
Ya ishe ka misali, wa'azin da Profesa ina jin Yalwa ne ya yi, na ga an yi wasan kwaikwayon shi ana nunawa, amma wannan da ake nunawa ba drama ce. Abin da ya faru na wani bawan Allah tabbas ya faru, shi faruwan ba drama ba ce, amma wannan gwadawa aka yi. A Misira ne wani bawan Allah ya je sha giya, sha giya, yana warin giya, kawai sai ya zo masallaci bayan an idar da sallah, ya dinga buga ƙofa cewa a buɗe masa, yana ina liman, ina buɗe masa. Mai gadi ya ce kai ka bar nan, ya ƙi tafiya, yana ta buga ƙofa. Da yake gida ne, har gidan limamin na wajen, ya ji hayaniya ya sako, ya ce me ya faru? Ya ce wajen liman ya zo. Me za ka yi? Ya ce sallah zai yi.
La ilaha illallah.
Sallah. Sai limamin ya ce mai gadin to shi kenan, ƙyale ni da shi, zo. Limamin da kanshi ya shiga da shi har wajen alwala, ya ce to yi alwala, a bige ba yake.
Ya wanke nan, ya ce to wanke ina, ya wanke nan, ya wanke nan. Sai ce wai limamin shi zai ja shi sallah.
Allahu akbar.
To limamin ya ce bismillah. Kaga inda ya samu liman yanzu ne ya ce kai wannan mai gadi a fitar da shi. Na? Ya ce bismillah, suka je sun yi raka'a ɗaya.
Na'am.
Suna yayi sujada ta farko, a sujada ta biyu limamin ya daga. Dan ji ya shi daman nafila yake. Kawai sai ya gan shi shiru, ya taba shi sai ya samu Allah ya zara shi.
Allah. La ilaha illallah.
Ya rasu.
La ilaha illallah. Allah.
Shine yake wa'azi ai yake cewa dan adam kawai roki Allah wato alheri, domin banda Allah da nufin Allah da ya nufe shi da rahama ya haka zai faru. Ina mai haɗa giya da masallaci yana bige na? Ai babu. Amma da yake Allah ya nufe shi da alheri, ya nufe shi da ya cika yana sallah yana sujada, kuma hakan ya faru. Kaga wannan shine fassarar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ahadakum li'amalu bi amali ahli aljannati
La ya'malu la
hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira wa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhula. Kaga kishiyan wannan kenan. Shi kuma wannan inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhula.
ويسبق.
Wannan kuma yana mana wa'azi gaba ɗayan mu cewa idan ka ganka ka ɗan daidaitu, ko kaga kaman ka zama mutumin kirki, ko ka zama duk yadda kake gani, to kada wannan ya ruɗe ka, kada wannan ya ruɗe ka, ka ringa ganin kaman kowa kuma ya buga sai kai. Ka san kuma wannan sharri ne na shaiɗan. Ka ringa gani anguwanku ba dan aljanna sai kai ɗaya, na ko a layinku babu wanda zai shiga aljanna sai kai, ko a ƙungiyanku ba mai shiga aljanna sai kai. Wannan kuskure ne, ribata ne ta shaiɗan. In ma ka daidaita to ai Allah ne ya daidaitar da kai. Kaga me ya dace da kai? Godiya wa Allah.
Gaskiya gaskiya ne.
Na shi alfahari Allah baya san shi. Sai ka yi ta gode wa Allah, ka yi ta gode wa Allah, domin ni'imar shi yayi maka, ba kuma dabarar ka bace. Imani ne shi ya baka, in ya ga dama sai ya ƙwace. In ya ƙwace ba yadda ka iya, wallahi ba yadda ka iya. Allah ya kiyaye. Ba mu da wani la haula ne wala quwwata illa billah. Babu wani tsimi, babu dabara, kawai sai abin da Allah ya yi. Allah madaukakin sarki ka sa mu rayu muna musulmi. Allah ka kashe mu muna musulmi.
Amin. Amin.
Na.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Allah madaukakin sarki ya ce la junaha alaikum in dallaktumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Allah madaukakin sarki ya ce babu wani laifi akan ku idan kuka saki mata matuƙar ba ku kusance su ba. Mutum ne ya yi aure saboda wani dalili kuma ya sake mata, bata tare ba, bai kusance ta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce au tafridu lahunna farida, ko kuma kuka aure ba ku riga kun ambaci sadakin da za a ba wa mata ba. Kenan ya halatta a ɗaura aure ba a san yawan sadaki ba. Ai an gane, ba ma wai a faɗa ba, amma san nawa za a biya ba, amma za a biya. Ya halatta a ɗaura aure. Akan yi aure ba a san ni ba, sai an yi aure a zauna, to nawa za a biya, kaza za a biya, a shirya. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce in haka ta faru aka yi saki bayan an ɗaura aure, idan an riga an faɗi sadaki, sadakin mata 100,000, sai aka ɗaura aure, to a shari'a ta ci 50,000.
Na'am.
An gane, An san sadaki da aka ɗaura aure ta 50,000 ya zama nata. An ci sadakin mata miliyan guda, in aka ɗaura aure 500,000 na ya zama nata. Shi wancan da ya yi saki ba tare da mata ta tare ba, an ɗaura masa auren 500,000, ya saki 500,000. Hausan ku ta fito?
Ta fito.
Na? Wannan ita ce shari'a. Amma wannan ba a riga an faɗi sadakinta ba. Ba a riga an faɗi sadakinta ba, shine sai Allah madaukakin sarki ce to in an sake ta ita ma wa mati'uhunna, ku ji yadda su daɗi, ku musu wani alheri, ku ba su wani abu. Alal musi qadaru, Allah madaukakin sarki ya ce wanda Allah ya masa wadata ya ba da abu gwargwadon wadatarsa. Wa alal muqtiri qadaruhu, wanda kuma bai da shi talaka ne, shi ma yayi ƙoƙari na ya bayar gwargwadon aljihunsa.
Adaru. Na'am.
Wato ana yin wannan kyautatawa gwargwadon ƙarfin mutum. Kana da kuɗi a duniya, ka mallaki miliyan 100, ka auri mata ka sake ta bata tare ba, in za ka bi wannan ayar nawa ya kamata ka bata?
Miliyan 50.
Ka ji ladan wai miliyan 50. Za ka kyautata. Kaga kana da miliyan 100 sai aka ce ka bata 10,000, ai baka kyautata ba.
Gaskiya.
Na?
Na'am.
Aba, kowa ya san baka kyautata ba. Aka bata 20,000, ka san baka kyautata ba.
Gaskiya.
To kaga amma mutumin da yake dududu dukiyarsa 100,000 ne a rayuwarsa, kaga in yayi haka ya faru ya bata 10,000 sai a ce ya kyauta.
Gaskiya.
Na?
Gaskiya.
Ya yi ƙoƙari. Ko ya bata 20,000 sai a ce madalla. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce kowa ya yi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa.
Gaskiya.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce mata'an bil ma'ruf, wato a ji da su daɗi ne da kyautatawa, kuma wannan haƙƙan alal muhsini, wato haƙƙi ne, wajibi ne akan masu kyautatawa.
Mm. Allah.
Babu wanda baya fatan ya zama muhsini, babu wanda baya fata ya zama mai kyautatawa, domin Allah Maɗaukakin sarki wurare da dama ya yi alƙawarin zai kyautata wa masu kyautatawa.
Allah.
Wasa najzil muhsini, Allah ya ce da sannu za mu yi wa masu kyautatawa sakamako na aljanna.
Mm.
Allah ka samu a ciki.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Cikin mataye da aka ambata mana wanda idan an sake su, akwai mata wanda in an sake ta bayan an ɗaura aure bata tare ba, ita wannan abin da ban faɗa ba shine ba ta da idda, ba ta da idda, ba kaman wanda aka yi mata rasuwa ba.
Mm.
In rasuwa ne tana da idda ko bata tare ba.
Na'am.
A ji wannan magana da kyau. Na idan aka ɗaura auren mata aka sake ta ba rasuwa ba, to ba ta da idda.
Mm.
Idan aka ɗaura auren mata aka sake a mijin ya rasu, tana da idda ko da ba ta tare ba, ko da ba ta tare ba. In rasuwa ne za ta yi idda, za ta yi takaba, shine iddatu wafa, za ta yi wannan.
Mm.
Amma idan saki ne to babu wani abin da za ta yi. Da hakan an ɗaura auren mata da azahar, mijinta ya ce ya sake ta, da la'asar sai ta sake aure misali, sai a ɗaura mata aure da wani, babu komai.
Mm.
Don me? Don ba ta tare.
Gaskiya ne.
Shi sakin nan da ake magana Maluma suka ce gaba ɗaya daman saki kala huɗu ne. Akwai saki na wadda aka ta tare, akwai saki na wanda aka farlanta mata sadaki, aka kira nawa za a bata wato bayan ta tare.
Na'am.
Akwai saki na wanda ba a faɗi sadakinta ba, kuma an ɗaura aure kuma ba ta tare ba. Akwai faɗi wanda ba a saki wanda ba a faɗi sadakinta ba ta tare na da haka su ne guda huɗu.
Na'am.
Kowanne za ka ga shari'a ta faɗi hukunce-hukuncensu ɗaya bayan ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in ɗallaktum hunna, idan kuka saki mata, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kusance su, ba su riga sun tare ba, wa qad faradtum lahunna farida, alhalin kun riga kun ambata musu sadaki, an ce sadakin matan nan miliyan 1, an riga an faɗa, sai kuka sake su, to fa nisfu ma faradtum, shine maganar da nake faɗa ɗazu.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya ce to ku ba su rabin abin da kuka ambata.
Mm.
Da haka da zaran an ɗaura aure mata ta ci rabin mai sadaki.
Allah. Allah.
Allah madaukakin sarki ya ce illa an yi afuna, sai dai idan matan masu hankali ne, ba ƙananan yara ba, idan suka ce sun yafe.
Mm.
E kaga wannan sai bazawara ko? Bazawara wanda ta san kuɗi, ba 'yar ƙaramar yarinya ba. Ita ce a'a, tunda dai watakila wata takaici za ta yi da kuɗinka. Misali, ta ce ka aure ta ba ta tare ba, ai wannan wulaƙanci ne. Na? In ka ce ga wani abu ta ce ba na so, duk yana faruwa.
Mm.
Ta ce ta bari ba ta so, to shikenan. In ta ce ta yafe, shikenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce au ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda yake da nauyin ɗaura mata aure, waliyinta ko mahaifinta, ce an yafe a madadinta, dan ita daman shine mai zartar da hukunci a kanta.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yi rangwame, ku yi afuwa, shine yafi kusa da tsoron Allah madaukakin sarki.
Allahu Akbar.
Sa'annan wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta fifiko da Allah madaukakin sarki ya sanya a tsakaninku.
Mm.
Inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah yana kallon abin da kuke aikatawa.
Allah.
Ba a san ɗan adam ya mai da kanshi ƙarami.
Mm.
Shi yasa zaka ji a tarihin sahabbai akwai sahabin da ya je gidan wani sahabi, ina jin gidan Amr bin al-As, gidan shi aka je, ya ba wa wani aure, ya ce ga ‘yata nan na baka, ya ce to na gode, ya karɓa, aka ɗaura aure. Da ya fita sai ya je gida sai ya ce ya sake ta,
Mm.
amma sai ya aiko da sadaki, ce gashi a bata, amma ya sake ta. Ha, aka ce to don menene za ka aiko da sadaki kuma gashi? Ya ce a sai ya ja wannan aya, wala tansawul fadla bainakum.
Allahu Akbar. Mm.
Yace ai abin da yasa ya ji nauyi ne ya ce masa a'a. Har malamai suna ta tattaunawa, to wanne ne yafi nauyi, na da ya ce a'a ba a yi ba, da ya je ya yi saki, wanne ne ya fi sauƙi?
Gare ce a.
Na?
Gare ce a.
Eh, a wajenka kenan. Na? A wajenka wasu na ga duka, amma dai alal aƙalli suna yin abin da kyautatawa. Ba irin mu bayan da in mun rabu da mata sai a rabu da zage-zage, a rabu da cin mutunci. Kaga ba a tuna abin da aka yi zaman alheri da aka yi ba, ba a tuna mutunci, ba a tuna abin da ke tsakani ba. Kaga mutum da 'ya'yan shi da sun rabu da mata da 'ya'ya tsakaninsu, amma suna zage-zage. Wannan bai da kyau. Idan rabuwar ta zo an rabu, ba abu ne da ake so ba, amma to sai a rabu da mutunci,
Mm. Gaskiya ne.
a rabu da mutunci. Wanda suka sani sai ka ga har ta goma shi ake a yi wa mata goma ta arziki. Akwai wani mawadaci da ya sake mata, Da ya saki matarsa aka zauna aka yi farko abin da ya sai ya siya mata gida, ya ce gashi wannan ya bata ne. Ya ɗebi wasu kuɗi masu yawa, kuɗin da ban mamaki, ya ce shi ma gashi ya bata, ta je ta yi idan Allah ya sa ta gama, Allah ya bata miji na gari. Ai kaga wannan akwai kyautata.
Gaskiya ne.
Za ka raba shi da za a rabu ana zage-zage, bai da kyau.
Gaskiya ne.
Wani lokaci in matan sun kufula sai mazan ma su kufula. To daman mutum biyu suka kufula ai shirme za a yi.
Gaskiya ne.
Ya kamata in ɗaya ya yi fushi ɗaya ya ɗan sauko. In shaiɗan ya mamaye ɗaya, ɗaya ya ɗan ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ringa kallon sa gaba ɗayansa, sai a ɗan samu sauƙi. Amma dukan mu ba wanda ya fi ƙarfin shaiɗan.
Gaskiya ne.
Lokacin da zai zo yi mamaya sai ka ga hankali ya ɓace, hankali ya tashi, zuciya ta yi ta kumbura, jijiyoyi sun tashi, mutum ya yi ta faɗan magana. Wasu maganganun ma ba za a yi kwana ɗaya ba sai shi da kanshi sai ya ringa nadama, dama mai faɗa ba. Wani abin takaici ma sai mutum ya zo ya shashsharɓa magana marasa kyau, kuma an jima sai ya je ya ce yana neman biko. Haka yake faruwa ai. Ai za ka ji kunya ma ai. Wani kaga zagi ba mutunci, ya yi rashin mutunci na ƙarshe, kuma an jima ya je ya ce a yi haƙuri, an dawo. Kaga da ya yi haƙuri da farko da shi ya fi alheri. Na.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli. Sallolin da Allah madaukakin sarki ya wajabta mana guda biyar ne: asuba, azhar, la'asar, magariba da isha. Allah madaukakin sarki ya ce a kiyaye su. Kaga an gama su, amma sai kuma Allah ya sake cire wata a cikin biyar ɗin, sai ya ce wasalatul wusda, wasalatul wusda, kuma ku kiyaye sallah ta tsakiya. Duk tattaunawa da malamai suka yi wanda an sha bayani, wasu su ce sallah tsakiya asuba, wasu su ce sallah tsakiya azhar, wasu su ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kira salatul wusda da sallar la'asar. Kaga an gama.
Na'am.
Manzo Allah hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi gazwatu Khandaq, lokacin da kafirai suka shagaltar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tonar rami, lokacin da kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taron dangi, Allied forces suka taru gari-gari, ƙasa-ƙasa, akan za a ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Lokacin da Salmanul Farisi radiyallahu anhu ya ba da shawara cewa ga yadda suke a Farisa, idan makiya suka zo za su shiga garinsu da yaƙi, suka tabbatar ba za su iya tare su ba, ya Rasulallah, mu yadda muke yi sai mu kamun su zo sai mu yi ƙoƙari sai mu tona gwalolo, sai mu tona rami, tunda da yaƙin da doki ne, dole sai doki ya shigo gari kafin ya yi a ɓarnan da zai yi. Ce sai mu tona rami, sai mu tsaya a gefen ramin mu ɓuɓɓuya. Duk dokin da ya zo ya shiga rami, kaga fitowar shi zai yi wahala. To shikenan kaga an samu sauƙi. Kuma mu tona ramin da ba zai iya tsalle ba ya tsallaka. Don haka haka muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan shawara, aka je ana tono, aka je ana tono. A wannan tonon ne saboda sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam an shagalta har sallar la'asar ta wuce ba su yi ba. Wasu malamai suka ce ma hadda azhar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da mafi ingancin magana ita ce la'asar.
Dan ya ce shagaluna an salatul wusda, sun shagaltar da mu ba mu yi sallah ta tsakiya ba.
La ilaha illallah.
Kuma hadisin ya ce ya'ani salatul asar, yana nufin sallar la'asar. Kaga kowa ya gane wanne ce wacce ce salatul wusta. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce kuma a kiyaye sallar la'asar. Duka salloli suna da muhimmanci, duka salloli suna da daraja, amma a cikin salloli babu kaman sallar isha, babu saman sallar asuba, babu kaman sallar la'asar.
Na'am. Asr.
Kowanne suna da wasu wato abubuwa da suka ta'allaka da su. In ka ɗau asuba, mala'iku suna zuwa da su ake yi. Da asuba da la'asar lokaci ne da mala'iku suke canjin aiki.
La ilaha illallah.
Yadda ka san masu gadi suna aiki, in ka san aikin gadi za a ce wannan ya zo 7 na safe ya tashi 7
Yamma.
na yamma, wani ya zo ya karɓe shi 7 na yamma ya tashi 7 na safe. To haka mala'iku suke canjin aiki. Shi yasa duk lokacin da suka zo suke ba da shaida a kanmu, domin lokacin da suke canjin aiki duk muna masallaci.
Allahu akbar.
Allah ya fi su sanin halin da suka bar mu a ciki, sai Allah ya tambayi mala'iku ya ce kaifa taraktum ibadi, yaya kuka baro bayina? Sai su ce Allah mun je mun same su suna sallah, sannan mu da muka taho mun baro su suna sallah.
La ilaha illallah.
Kaga kenan dole musulmi ya kiyaye. Kowace sallah na ce suna da muhimmanci, ba wai an ce ka yi fashin wata sallah ba ne don an ce ka kiyaye. A'a, Allah ya ce duka hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli, amma saboda waɗannan ayyuka na daraja. Ita kuma sallah asuba, kun san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi dangane da sallah asuba, wanda duk yayi sallah asuba a cikin jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yana cikin tsaron Allah, fa huwa fi zimmatillah, yana cikin tsaron Allah, ya zama ɗan lele, yana cikin kariya, yana cikin katanga da Allah ya rufe shi.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Har ma hadisin yake jan kunne cewa kada wani ya kuskura wanda Allah ya tsare shi ya taɓa shi.
Hmm.
Wato kai ake tsawa kar wani ya taɓa ka.
La ilaha.
Shi yasa in kun tuna a cikin tarihin Hajjaj da yake yayi ta kashe mutane, akwai wanda zai kira, in ya kira zai kashe mutum sai ya tambaya, amma a bincika bai yi asuba ba. Kun gane? In ya samu kayi asuba sai ya ce a ƙyale ka.
Na'am.
Kai je takalo wata damuwa sabuwa, wata ma damuwa ce, amma yana za su jami abin zai yi yawa.
Hajjuna.
Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce wa qumu lillahi qanitin, kuma ku tsaya a cikin sallah, ku tsaya ku fuskanci Allah kuna masu nutsuwa. Sallah a nitse, ana kawo hukunce-hukunce, ana kawo tadabburi, ana tuna ana tsaye a gaban Allah, shine wa qumu lillahi qanitin. Mutum ya tsaya babu soshe-soshe, babu waige-waige, babu ɗaukan hankali ya kai shi wani waje. Wannan shine umarnin da Allah madaukakin sarki yayi. Da can kafin wannan umarni, yanda ake sallah, ana sallah, ana sallah, ana ma tattaunawa. Mutane sahabbai ana sallah, ana cikin sallah sai wani ya juya ya ce ina wuni, ya aiki,
La ilaha illallah.
ana cikin sallah. Haka kuma aka yi tsawon lokaci kafin Allah ya ce to daga yanzu ba wannan, kawai a tsaya sallar ita kaɗai za a yi, kuma a tsaya ana cikin nutsuwa, ana cikin tunanin sallan, ana cikin tunanin Allah, ana cikin tunanin ayyukan sallan.
Hmm.
Dan shi ne daga nan sahabbai haka suka zama suna tsayewa qanitin.
Hmm.
Cikin tarihin magabata, cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Akwai wanda in sun tsaya suna sallah ɓacewa suke yi su bar duniya.
La ilaha illallah.
Domin an samu wanda ciwo ya kama shi, wanda aka zo za a bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faku, aka zo za a yanke masa kafa, ana ta ƙoƙarin yadda za a yi rirriƙe shi, za a yi me za a yi saboda zafi. Sai ya ce musu duka wannan abubuwa da suke ba zai amfani ba, in dai suna son a samu lokacin da bai san me yake yi ba ne, ya yi wani waje, to a bari sai yana sallah.
La ilaha illallah.
Sai yana sallah, sai a zo lokacin da hankalin shi da zuciyar shi da jinin jikinsa da tunaninsa duk sun koma wajen Allah. Ya ce lokacin da za a iya yanke kafan shi ba zai sani.
Allahu akbar.
To sai ka gwada sallarsa da sallarka, sai in gwada sallarsa da sallata na. In kana sallah yaya kake? Wani yanzu yana sallah yana duba waya. Eh, yana sallah yana kallon waya. Wani ma mai wani irin imani sai ya sa waya tana vibrating, sai yana sallah tana gururu gururu gururu, amma in ta yi gururu sai ya ce to Malam Bala ne yana sallah. Ai haka yake, ai ya kira kenan, ya bari na idar da sallah. Shi wannan yana ƙoƙari kenan. Akwai wanda yana sallan ya ɗau waya ya ce wai sallah muke yi, sallah muke yi, kuma ana tsakiya an yi raka'o'i. Ka ji mai imani. Eh, kuma ana sallah cikin mutane, yana sallah, ana sallah, sai mai da ya dora sallah. Da ka dole wayar nan a ɗan yi hankali da ita jama'a, wallahi sai ta wa mutum masarari. A ringa ajiye ta ana hutawa, a ringa rabuwa da ita. An jima za a yi magana da kai, in ka idar da sallah ka yi gama za a kira ka, in wani abu za a baka za a baka, in neman ka ake za a kira ka, in ka gaba a kira ka ba daman can ba a neman ka. Wanda ma suke barin wayan kar a kira su ba sa nan ba a ma kiransu. Wani ma za ka ji kiran duk shiririta ne, ba wani abu ne. Wanda duk ake neman shi ko bai da waya ma sai an nemo shi. Haka rayuwar take. Da haka musulmi ya damu da mahaliccinsa, ya damu da ibadarsa tafi ya damu da abin nan. Waya da abubuwan sun mun mutu ne sai ku kawo a macaccen yana yi ana yana me. Da haka mutum ya damu da mahaliccinsa Allah Maɗaukakin sarki, ya damu da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shige masa gaba a cikin wannan rayuwa. Duk abin da yake nema sai Allah ya sauƙaƙa masa, saboda me? Shi ya kula da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. In mutum ya kula da haƙƙin Allah, duk abin da kake nema ko na duniya ne, Allah ne zai sauƙaƙa maka, Allah ne zai yi ma. Kuma wallahi haka Allah yake. Idan ka damu da shi, to duk abin da yake na damuwa kuma sai ya ɗauke ma. Ina jin wannan na uku kenan zan ba ku labari. Duk lokacin da na zo labarin sallah sai na faɗi wani abin da ya faru, don ba na mantawa ne. Amfanin sallah, mutum ya tsaya ya yi sallah. A nan FCDA, shekarun ba na iya tunawa, sun fi kusan shekara 30 ko 27. Ma'aikata ne guda biyu suna da fayil, kowa yana Allah Allah darakta ya samar hannu, saboda me? Ranar Juma'a ne, kuma daraktoci ranar Juma'a da an yi la'asar suna tafiya weekend. Suka je a nan injiniya ne, suka je ofishin darakta suka zauna da fayil bayan Juma'a, suna jiran darakta ya fito su roƙe shi a sa musu hannu. Me zai faru? Kai darakta sai ka yi alwala a ofis, daman kayanka na cikin mota, ka ga direba da mun yi la'asar za mu wuce, Kuma daraktocin ƙofa biyu ne da su. Na wanda ya san FCD ya san da ƙofa biyu ne, ban san ko yanzu ba. Har yanzu ma ko yawa yana iya zuwa inda kuke zaune a reception bai gan ku ba ma, ya zo ya fita. Da shikenan suna zaune suna zaune, sai shi aka kira sallar la'asar. Sai shi abokin ya ce masa, wani tashi mu je mu sallah. Ya ce in muka tafi fa zai, in ya tafi fa an ce weekend zai tafi. Mun je sallah, a ce a ya ce gaskiya shi sai ya tsaya. Sai shi dan uwa ya ce gaskiya ni zan je ne sallah.
Allahu akbar.
Ya ce ya tashi ya je alwala ya komai, ya je ya ɗau falin shi ya ajiye a gaban shi yana nafila. Daraktan da ya fito ya shiga masallaci sai ya zo, Allah ya kawo shi daidai kusa da shi.
La ilaha illallah.
Yayi nafila, shi yayi biyu, shi yana na huɗu ma. Ya ce ko magana bai mar ba. Kawai ya ga fayil ɗin, ya san magana, sai ya ɗau fayil ɗin. Sai ya buɗe, sai ya ɗauko biro.
La ilaha illallah.
Sai ya sa mar hannu.
La ilaha.
Sai ya mayar, sai ya rufe, shi yana nafila.
Allahu akbar.
Aka gama aka yi la'asar. Darakta ya fito ya shiga mota wuyi.
Ce na jira.
Aka tafi. Shi kuma wannan ya ɗauki fayil sai ya sake hawa sama. Ya ce to wani zo mu tafi. Ya ce a bai fito ba fa. Sai ya buɗe marfa ya ce ka gani.
Ha an gama.
Shi me ya faru? Ya ce mar sallah.
La ilaha
Wallahi sallah ba wani abu kawai sallah. Wallahi sallah.
Allahu akbar.
Na? Eh shi ne ya faru ai. To ai albarkar sallan ne ai. Inda ya kida yanzu ma ba su yi sallan ba da ba kowa a cikin su. Na Nuhu ba wanda ya samu. To wannan haka shine sallan Allah madaukakin sarki, in ka yi ta a komai a duniya wallahi haka zai ma. Komai da ka sani, saboda komai nashi ne. Komai nashi ne, kuma shi mai iko ne akan komai.
Allahu akbar.
Mai iko ne akan komai. Yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yuri. Yana yin abin da ya ga dama, ya zartar da abin da ya so. Da haka umarnin Allah ta cewa lalle mu kiyaye sallah, wanda duk yake son ya rayu rayuwa mai kyau a wannan duniya, ya samu ma duniyar fa, in dai yana son ya haɗa ta da lahira. Kasa akwai masu neman duniya ba lahira. Wannan duk wanda yake wannan ɗabi'a ya yi wawa. Wallahi duk mai neman duniya ba lahira ya yi wauta. Abinda ake so shine a haɗa guda biyu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abinda ake son musulmi yayi ke. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mutum ya zama yana lura da rayuwarsa ta duniya kuma yana tattalin lahirarsa. Wannan haka Allah yake so a yi. Ba wai an ce kada a nemi duniya ba. Allah ya yi duniya ne saboda mu, saboda a yi tattalinta. Amma me musulmi me zai a cikinta? Lahira zai nema a ciki. Duk duniyar da ya samu to ta neman lahira ce. Saboda in ka duba Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, sai ya ce wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Akwai wanda za su tsaya kawai duniya suka sa a gaba. Allah ka ba mu duniya, ka ba mu duniya. Allah ya ce su wannan ba su da wani rabo a lahira. Masu rabo a lahira su ne wanda suka hada guda biyu. Sai rabbana atina fid dunya hasana, sai su ce wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To wannan su ne masu rabo wanda kowa fatan da musulmi, kowane musulmi fatan da yake kenan ya zama yana da rabo a gida biyu. Waɗannan waɗanda suka hana Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallah, wanda har ya kira ta salatul wusda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya musu addu'a ya ce mala Allahu quburahum nara, Allah ya cika kaburburansu da wuta.
La ilaha illallah.
Ya ce kama shagaluna anis salatul wusda, kamar yadda suka shagaltar da mu ba mu samu mu yi sallah wato sallar ta tsakiya ba.
La ilaha.
Na'am.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما
Madaukakin sarki ya yi umarni cewa a tsaye da sallah, sa'an nan a tsaye da sallah, a tsaya a yi sallah a cikin nutsuwa. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya san akwai yanayi na larura, akwai yanayi da za a shiga wanda ba za a samu wannan nutsuwar ba saboda larura. Misali masu yaƙi, kaga Allah Maɗaukakin sarki bai yadda wani abu ya hana musulmi sallah
Gaskiya ne.
ba, abin da babu uzurin da aka yadda ya hana musulmi sallah. Shi yasa aka yadda za ka iya sallah a kowane yanayi kake. Kaga ta kai ta kawo shine kai sallah ba alwala ko?
Mm.
Ta kai ta kawo shine kai sallah tsirara. Na? To duk za ka yi sallah. Za ka yi sallah ta tiya kuma Allah zai karɓa. Shi yasa za ka ga yana daga cikin ayyuka da ba a wa kowa uzuri. Duk wanda ya bar sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ya ce ya kafirta. Ya ce al'ahadu allazi bainana wa bainal kuffari as-salah.
Mm.
Ya ce man taraka ha faqad kafar.
La ilaha illallah.
Bambanci tsakaninmu da kafirai kawai sallah, wanda duk ya bar sallah ya kafirta. Da kaga waɗanda za ka ga yayi wata ɗaya bai yi sallah ba, ya yi sati bai yi sallah ba, ya kwana ɗaya bai yi sallah ba, duka wannan ya yi ridda.
Mm. La ilaha illallah.
Wani suna ɗauka dan sunanka sunan Hausawa ne ko sunanka sunan wane ne na kawai babanka musulmi, mamanka musulma, kakanka musulmi, kana ga shikenan kai za ka iya ɗan hutawa a sallah.
Mm.
Kana barin sallah ka bar musulunci. Allah ya kiyaye. Da ka sallah dole ne musulmi ya yi sallah, kuma dole ne ya tsaye da sallah, kuma ba wani dalili da zai sa musulmi ya rayu baya sallah.
Mm. Gaskiya.
Allah madaukakin sarki ya ce fa in khiftum, idan kuka ji tsoro, wato ba za ku iya ba saboda wasu dalili, farijalan, to ku yi sallah kuna tafiya.
Mm. La ilaha illallah.
Auru kubanan, ku yi sallah kuna kan abun hawa.
Mm.
A filin yaƙi kana gudu akan doki kana sana sallah,
Allahu akbar.
kana gudu a cikin tankan yaƙi kana sallah, kana ana bigi buga kana sallah.
Mm.
A lokacin babu magana alƙibla. Shi yasa wasu malama suke cewa sallah a gida, Allah ya sanya sallah a gida raka'a huɗu, azhar da la'asar da isha.
Mm.
Amma sallah a cikin tafiya kuma Allah ya rage masu huɗu suka dawo biyu. Suka ce sallah a filin yaƙi kuma ƙwaya ɗaya ce ma, raka'a ɗaya,
Mm. La ilaha illallah.
raka'a ɗaya.
Allahu akbar.
Na? Duk da cewa akwai malama da suka yi tawilin raka'a ɗayan kamar su Imamu Shafi'i akan raka'a ɗaya tare da liman. Ka san yadda ake sallan yaƙi ko? Allah yadda ya faɗa za a sallah raka'a biyu ne, amma Allah madaukakin sarki ya ce fa iza qumta fihim wa aqamta lahumus salah faltaqum da'ifatun minhum ma'aka.
Mm.
Kaga wannan sallan in kaga yadda ake yin ta, rundunar yaƙi za su kasu kashi biyu. Kashi ɗaya misali a ce mutum 50 ne, a mutum 100 ne a filin yaƙi za a yi yaƙi, to sai mutum 50 sai su ware. Mutum 50 sai su fuskanci abokan gaba, suna dubawa kada su faɗa musu. Sai shugaban sallah, limami, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai jagoranci sallah, sai ya tada sallah, sai su soma sallah da waɗannan mutum 50, sai su yi raka'a ɗaya tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna ya jira, sai su su tashi, sai su ciko raka'a ɗaya, sai su yi sallama. Kaga ita ce sallah ɗaya tilo da mamu yake sallah ka ya riga su liman sallama.
Mm.
Sai su yi sallama, ba sun yi raka'a biyu ba, to sai su tashi sai su je su karɓi waɗancan, su karɓe su gadi, sai su kuma sai su zo sai su karbarta, su kabbarta wannan sallar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a ɗaya da ta rage.
Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cika raka'a ɗayansa, sai ya yi tayya, sai ya yi sallama, shi ya idar da tashi biyu, sai su kuma su tashi sallallahu alaihi wasallam, sai su tashi sai su kawo raka'a ɗaya.
Sallallahu. Allahu akbar.
Wannan shine yadda ake yin ta. To kaga da wannan suka ce, to sai shi Imamu Shafi ya ce hadisin da ya zo cewa sallar yaƙi raka'a ɗaya yana nufin raka'a ɗaya da liman. Ai kun gane magana, raka'a ɗaya ce da liman ne, wato za a ciko guda ɗaya ta zama guda biyu, wallahu a'lam.
Allahu akbar. Fa idza amintum.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa iza amintum, idan kuka samu nutsuwa da aka tofa zikrullah kama allamakum ma lam takunu ta'lamu, ku ambaci Allah kamar yadda ya sanar da ku abin da kuka kasance ba ku sani ba.
Hmm. Hmm.
Wato wannan dama da aka bari a yi yaƙi ana tafiya, a yi sallah ana tafiya, ko a yi sallah akan abun hawa saboda babu nutsuwa. Amma idan an samu nutsuwa sai a dawo wane ne wa qumu lillahi qaniti, sai a tsaya a yi sallah a cikin nutsuwa tare da ba da rukunnan sallah da tunanin Allah Maɗaukakin sarki a cikin sallah.
Qanit. Na'am.
Wani hadisi yana cewa bainar rajuli wa bainal kufri tarkus salam.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin mutum da kafirci abin da ya raba su kawai barin sallah, shine ya raba su kawai.
Hmm.
Da haka da mutum ya bari shikenan magana sa ta ƙare. Allah ya kiyaye.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Wannan aya tana cikin ayoyi wanda aka share su, aka share su da wasu ayoyi.
Na'am.
Ayar da ta yi maganan mata wadda ta rasu, wadda muka soma da ita, wanda mijinta ya rasu, za su zauna arba'at ashhurin wa ashira, za su zauna wata 4 da kwana 10, ita ce ta share wannan aya.
Na'am.
Wannan aya Allah kafin wancan aya abin da ake yi kenan. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa.
Hmm.
Wato kalmar yutawaffa shine cikawa, mutum ya cika abu. Kuma an yi alkunya ne da shi akan mutuwa, saboda idan mutum ya mutu to ya cika arzikinsa, ya cika kwanakinsa.
Hmm.
Ba wanda zai mutu bai ci abincinsa ba, wanda zai mutu da sauran shan ruwa kwankwaɗa ɗaya nashi, ba wanda zai mutu da wani sauran kuɗin shi da bai kashe ba. Ƙa'ida ne, sai ka kashe komai, sai ka cinye komai, sai ka mutu. In ka cinye wannan ba za ka ƙara ba, an riga an ma budget na Allah, iyakacinka kenan. Da haka Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa daga cikinku, wa yadharuna azwajan, suke barin matayensu na aure, to wasiyatan li azwajihim, akwai wasici da aka yi a bawa matansu mata'an, wani abin jin daɗi. Sa'annan za su zauna shekara guda, mata'an ila hauli ghairi ikhraj, za su zauna a gidajen mazajensu da suka rasu shekara guda, ana ci da su, ana ba su jin daɗi har shekara guda. Fa in kharajina, idan su da kansu matan suka yi azama suka fita su da kansu, to fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, wannan ciyarwa na shekara guda sun sauke mu. Da haka Allah ya ce babu laifi Bima fa'alna fi anfusihinna, abinda suka yi wa na kansu na kyautatawa. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima.